Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya. Kashi na 11. Tunda ya fita ya bar ta take aikin kuka, da ƙyar ta miƙe ta yi sallah tana hawaye take kai wa Allah kukanta. Umma ce ta shigo ta ce idan kin idar kina da baki a falo, kuma babanki ma yana nan yana son ganin ki. Miƙewa ta nufi falon jiki a salaɓe, gabanta ne ya faɗi ganin Hajiya zaune da Anti Umma yayar dakta. Binta suka yi da kallo ko tambaya babu, da ka ganta kaga mai ƙaramin ciki. Ƙarasawa ta zauna a ɗan kunyace ta gaida su. Amsawa suka yi suna mata sannu da jiki. Anti Umma ce ta katse shirin da cewa, Fauza, mijinki ne ta so mu ya ce mu zo mu baki haƙuri, ki koma ki reni cikinki a gidanki cikin kulawar mamallakinsa. Baba ne ya shigo ya ce Umma, daina ba ta haƙuri. Wallahi ko da a ce ba ku zo ba, yau na yi niyyar mayar da Fauzatul Janna gidanta, saboda shine rufin asirinta da 'ya'yanta. Saboda haka ki tashi maza ki shirya ki bi sarakarki. Kuka ta saki ta ce don Allah baba kar ka yi min haka. Ka yi haƙuri wallahi ba na zan sake zama da Dr. Jamil. Ka bar ni raye a nan tare da ku ya fi min kwanciyar hankali. Doka mata tsawa baba ya ce ashe baki da hankali Fauza, ban sani ba. Yanzu ya zaki da rabon nan da ke jikinki? Ya zaki da rabon da baki san adadinsa ba tsakaninku da shi? Ina za ta kai zunubi da haƙƙin mijinki da ke kanki? Kike danne masa. Jamil ya yi ƙoƙari kuma ya yi kara, saboda haka wallahi ba za ki mayar da ni ƙaramin mutum a gurinsa ba. Na ji komai kuma na san komai. Na san tijarar da kika yi masa saboda an ce kina da ciki, to wallahi kin ji na rantse miki. Ki kiyaye fushi na Fauza, ki miƙe ki bi iyayen mijinki, iyakar abin da zan faɗa miki kenan. Idan kuma kina son nuna min kin yi karatun boko ban isa da ke ba, to bismillah. Tashi ta fita daga ɗakin ta faɗa ɗakinta, ta fara haɗa kayanta cikin kuka. Dr. Jamil shine musabbabin kowace matsala tata, shine silar komai na damuwarta. Me yasa kaddararta ta haɗa ta da shi? Tambayar da take ta yi wa kanta kenan. Umma ce ta shigo ɗakin ta taya ta haɗa kayan, tana tausaya wa ‘'yar tata. Halin da take ciki na damuwa ta san babban tashin hankalinta shine zamowarta dalilin mutuwar auren aminiyarta kishiyarta Amina. Ita dama tun farko bata so auren ba, to amma ya za ta yi da wannan rabo mai gaggawa? Sai da suka gama haɗa kayan tsaf sannan ‘yar uwarta Amina ta shigo gida. Zaune da ita Umma ta yi mata nasihohi sosai tare da misalai akan rayuwar aure. Ɗagowa ta ce yanzu Umma, shikenan na zama sanadin rabuwar Dr. Jamil da Amina. Umma, ta yaya zan daina jin haushin kaina da dakta har na yarda mu yi rayuwa da shi kamar kowane ma'aurata? Umma, wallahi bana son rayuwa da shi kwata-kwata saboda shi ciki ne mai manta kyautar jiya kuma butul. Toshe mata baki ta ce duk na ji Fauza, amma ya zaki, mijinki ne uban 'ya'yanki, saboda haka ke haƙuri ya kama tunda ke ce uwar 'ya'yansa, balle ma ke da Allah ya taimake ki yana son ki. Fauza, ki kwantar da hankalinki, ki zauna da mijinki da zuciya ɗaya, ki daina azabtar da shi akan kin ga yana son ki. Haka ta ci gaba da yi mata nasiha har lokaci ya ja. Ganin dare ya fara yi yasa ta tarsasa ta ta tashi ta canza kayanta suka tafi har lokacin kuka take. Anti Umma ke jan motar sai Anti Hadiza a kusa da ita. Baya kuma ita da Hajiya ne sai Suhal da Sahib a hannun Hajiyar tana ta yi musu wasa. Suna zuwa mai gadi ya buɗe masu suka shiga. Bata manta gidan ba, shine gidan da ya kawo ta ya yi mata cikin da ke cikin ta yanzu. Sai da suka gyara mata ko ina duk da dama komai a gyara yake. Kasancewar dakta akwai tsafta. Sannan suka yi mata sallama suna shirin tafiya, ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'ar da take nuna farin cikinsa. Ya ce ah, ya na gara kun miƙe Hajiya, ba dai tafiya za ku yi ba. Anti Umma ce ta cafe da cewa to me za mu zauna mu yi maka kuma tunda mun dawo maka da matarka da 'ya'yanka. Ai mun gama aikin mu sai mu kauce mu ma. Shafa sumarsa ya ce shikenan nagode sai na shigo. Sai da ya raka su suka shiga mota, shi kuma ya ɗauki Anta Hadiza ya kai ta da tarin abin arzikinsa. Sannan ya jiyo gidan zuciyarsa cike da matsanancin farin ciki. Fauzarsa ta dawo gare sa. Sai da ya biya yau musu take away sannan ya nufo gidan lokacin ƙarfe 9 saura na dare. Babu mai ta zo tana ɗakin da ya ware mata a ƙasa. Shigowa ya tare da sallama babu kowa a falo sai Baba Mera ita da twins ɗin. Gaisawa suka yi haye sama a ɗakin ta ya same ta. Ta fito daga wanka ɗaure da towel. Iyakar cinyarta ta baza gashinta tana busar da shi da hand dryer. Wani ƙamshi ya shaƙa mai rikita ƙwalwa. Nan da nan ya ji wani abu na yawo a cikin kansa da jininsa. Zagayawa ya ta bayan ta ya ajiye kayan da ke hannunsa. Ya rungumo ta ta baya yana sauke wasu tagwayen ajiyar zuciya. Wasu hawaye ne suka zubo masa ya ɗora kansa a kafaɗar ta ya ce, ina son ki da yawa Fauza, babu abin da zaki yi mana ji haushin ki. Dan Allah ki tausaya min, ki ja ragamar rayuwata a hankali. Kar ki watsar da ni, kar ki wofintar da ni Fauza. Ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na. Wallahi Fauza tunda kika bar ni, ban ƙara farin ciki ba sai yau. Dan Allah Fauza, ki yafe min laifin da na maki. Hukuncin ki yayi tsauri a gare ni.
Please. Tun da ya fara maganar, ita ma kukan ya ƙwace mata. Zuciyarta ta kare, ita kanta ta san tana jin wani abu mai wahalar fassarawa game da mijin nata. Amma ya kasa gane me yasa zuciyarta ta kasa karɓarsa. Gabanta ya koma jin shekar kukanta, da sauri ya janyo ta. Ya zaunar da ita a gefen gadon, ya tsuguna a ƙasa. Kanta ya tallafo, ya sa harshensa ya lashe hawayen nata a hankali. Yana limshe idanunsa. Bata yi aune ba sai jin bakinsa ta cikin nata. Ya sa hannunsa biyu ya riƙe ƙugunta. Yana aika mata da saƙo ta cikin bakinta. Limshe idanunta ta yi saboda wani daɗi take ji. Bata san lokacin da ta sa hannunta ta tallafo kansa ba. Hannu ya sa ya zame mata tawul ɗin jikinta. Ya sa hannunsa biyu ya fara wasa da jikinta da suka yi wata irin cika. Abu 10 da 20. Ga halitta mai kyau da Allah ya masu. Ga shayarwa, ga kuma ƙaramin ciki. Bata yi yunƙurin hana sa ba saboda Allah ya sani ita kanta tana buƙatar sa saboda ta yi missing ɗinsa over. Ɗago kansa ya yi ƙura mata idanu, kyawun fauzansa daban ne. Kullum kana kallon ta kana ƙara ganin sa. Bakinsa ya kai ya kama ƙirjinta yana yi mata wata irin ja sosai da ya sanya Fauza suman zaune. Ya daɗe sosai yana sarrafa ta kafin ya sake ɗagowa ya kira sunanta. Da ƙyar ta iya buɗe idanta. Ta zuba shi a cikin nasa da jaraba ta daɗe da canza masa kala zuwa ja. Daidai kunnen ta ya raɗa mata, "Kin bani dama, my angel." Ta riga ta gama susucewa, bata san sanda ta gyaɗa masa kai ba. Ai kuwa kamar jira yake ya balle botul ɗin rigarsa, ya cire ta da yake shadda ce har ta tattare wandon, ya cire ya rage daga shi sai short nika. Janyo ta ya kwantar da ita, ya haura samanta, ya ci gaba da sarrafa ta. Matukar mamaki yake sha ganin yanda Fauza ta zage take taya sa raye daren da salanta mai tsayawa a zuciya, yanda take tsotse sa kamar ta samu lollipop. Ranar kwana suka yi basi bacci ba, sai bayan sallar asuba suka kwanta. Ita kanta tana mamakin irin jarabar sha'awar dakta ɗin. Ta ji dai daren jiya kuma da mamakin yadda ta iya ɗauke buƙatarsa ba tare da ta ci gajiya ba. Shi kansa ya yi mamakin hakan, wato kenan ita ma ta yi kewarsa, kawai dai tsabar muskilanci ne ya hana ta nunawa. Murmushi ya ƙara matse ta, da haka bacci ya kwashe su. Da safe sun daɗe a kwance kafin daga baya ya tashi da kansa ya shiga kicin ɗin ya dafa masa abin da za su ci, saboda shi kansa ya san ta gaji, musamman da ya san yanayin da take ciki. Wanka kawai ta ta gyara jikinta, kamo hannunta ya suka fito dining ɗin. Ya serving ɗin suka karya, sannan ya fita daga gida. Ita kuma ta shiga an aikace aikacenta saboda ta ɗan ƙarfafa jikinta. Sai ƙarfe 2 sannan ta zauna ta huta bayan ta yi sallah. Wayar ta ce ta shiga ringing, ɗaukowa ta ta kara a kunnenta tare da sallama cikin sanyin muryarta. Amsa mata ta yi tare da cewa, "Sister, ya kike, ya yaran mu?" Amsa mata ta yi tare da cewa, "Sister, ya kike, ya yaran mu?" A jiyar hat ta ce, "Amma kin shammace ni. Yanzu nake cewa za a siyo min kati na kira ki. Kwana 2 kin manta da mu." Murmushi ta ce, "Wallahi ba haka ba ne. Shekaran jiya na je gidan naku, mai gadi yake ce min kun tashi." Gyara kwanciyar da ta ce, "Eh, haka ne. Ni ma ban san da ya tashin ba sai na dawo tukunna." "Okay, dama na zo kawo muku katin biki ne. Gashi ma lokaci ya ƙure, saura sati 2." Gaban Fauza ne ya faɗi, ta ce, "Bikin wa kuma, sister?" Murmushi ta kuma yi ta ce, "Nawa mana." Idan ta ji ya ciko da kwalla, cikin rawar murya ta ce, "Allah ya kai mu." Tana faɗin hakan ta kashe wayarta. Wato ya tabbata dai Amina ba za ta dawo gidan Dr. Jamil ba. Ya tabbata ta zama sanadin rabuwarsu. Shikenan, sunan da gaske ya bi ta. Ƙwarƙwasa fidda mai giji. Wasu hawaye ne suka zubo mata na tausayin kanta. Ranar da Dr. Jamil ya yi sha'awar ƙara aure, ita ma komai zai iya faruwa da ita. Zai iya rabuwa da ita, saboda haka zai iya yiwuwa. Halinsa ne da ya barta da aminiyarta da kuma ya zo masa da sauƙi. Haka ta yi ta sake-sake a zuciyarta har lokaci ya ja ta yi sallar la'asar, sannan ta yi wanka. Babu mai rashe ta fito jaye zanye keken yaran tana yi musu wasa. Daidai lokacin da dakta ya shigo gidan. Kura masa ido ya yana ƙara godiya ga Allah da ya dawo masa da farin cikinsa, iyalinsa gare sa. Lallai wannan shine ake kira rabo kan rabo. Yau shine da yara biyu ga wani a ciki. Lallai Allah ya tabbata abin godiya. Tati shin da ya ji an yi a kafa shi ya sanar da shi ƙarasowar yaran gare sa. Murmushi yayi, ya sunku ya ɗauko su yana juyawa da su suna ta dariya. Hannunsa ya sa aljihunsa ya fito da chocolate ya damƙa wa kowa tashi. Zamewa suka yi suka sauka daga jikinsa suka nufi wajen mamansu. Dariya ta ce, "Ba ku iya godiya ba, daga baku sai ku sako ko? To maza ku je, Babu Mero tana kiran ku." Da far ɓangaren Babu Meron suka yi suna gwarancin su. Zama ya kusa da ita ya ƙura mata ido.
Sanda zuwa ce masa, ya amsa tare da tallafo kanta ya ce, "Kewar ku ba ta bari na ne abin arziki a ofis Fauza, ina son ku da yawa." Ƙasa ce da kanta cikin kunyar abin da yake faɗa. Kissing ɗin goshinta ya ce, "I miss you, my angel. Tashi mu je ki taimaka min na yi wanka." Ba ta son yawaita musu da shi, saboda haka ta miƙe bata ankara ba, sai ji ta yayi sama da ita. Idan ta buɗe akan fuskarsa, ɗaga mata giraye. Bata san sanda murmushi ya ƙwace mata ba, wanda har ya bayyana fararen haƙoranta da wushiryarta. Akan gado ya dire ta tare da haɗe bakin su waje ɗaya. Yana yi mata wata irin tsotsa. Ajiyar zuciya ta riga ta san abin da yake nufi. Dr. Jamil Allah ya halicci harijin mutum. Kwata-kwata baya iya control ɗin kansa in dai akan Fauza ne. Da ƙyar ta iya ƙwatar kanta daga gare sa, tana mayar da numfashi. Sake hawowa gadon ya ce, "Yo dakta, dan Allah ka taimaka ka ƙyale ni. Allah har yanzu jikina ciwo yake." Ba dan ya so ba, sai dan baya son takura mata. Ya sa shi matse kafafunsa kawai ya koma gefe ya kwanta. Ta lura da yanayinsa kuma ya lura da rawar da jikinsa yake yi, saboda haka kawai ta dake ta sa wa zuciyarta dangana da karɓar ƙalubale da buƙatun mijinta. Saboda tun a baya ta fahimci idan ya buƙatu da ita ta ki yana fama da matsanancin ciwon ciki, wanda ita kuma tsoron ciwon cikin namiji take yi, saboda shi ne yi mata sanadin ajalin gwarzanta haskenta Moha. Sosai suke wasanni da shafe-shafe da tsotsarsu har ta samu yin releasing ba tare da ya shige ta ba. Duk da ba hakan ya so ba, amma ya yaba da jarumtarta, saboda iyakar rayuwarsa da aure bai taɓa yin release ba tare da ya shiga a cikin jikin mace ba. Ba tare suka yi wanka a wajen wankan ma an daɗe ana kashe arna kafin su fito su shirya. Suka ci abinci, duk da ita ɗin dai bata ci na kirki ba saboda ba ta iya cin abincin arziki. Duban shi ta ce, "Am dakta, ɗazamina ta kira ni take faɗa min bikinta sati 2 masu zuwa ne." Murmushi yayi ya ce, "Kai, amma na yi mata murna, Allah ya sanya alheri." Ɗagowa ta kafe su da idanu ganin irin kallon da take masa, ya sa shi ajiye cokalin cewa tai, "Dakta, me yasa ba za ka dawo da Amina ɗakin ta ba dan Allah?" Haɗe rai ya ce, "Saboda bana waiwayen baya a cikin rayuwata. Duk abin da na barsa na barsa kenan har abada. Fauza, ki daina dawo mana da abin da ya wuce, ki bar mu mu yi rayuwar mu cikin aminci da salama." Miƙewa ya koma sama saboda baya son sake jin ƙorafinta, tunda shi dai ya san ba zai yi mata abin da take so ba. Laptop ɗinsa ya buɗe ya ci gaba da ayyukansa. Shigowa ta nemi waje ta zauna ta kuma cewa, "Ka yi min wannan alfarmar, Abban Twins, don Allah ka dawo da Amina ɗakinta, kar ka bari ta haramta gare ka don girman Allah." Rufe laptop ɗin ya kafe ta da ido, ya jima yana kallon ta da mamakin kafiya irin tata. Ya yi murmushi kana ya buɗe baki tare da janyo ta ya ce, "My angel, me yasa kike da naci da kafiya? To bari na faɗa miki wani abu da baki sani ba. Fauza, duk duniya ban taɓa son wata mace ba sai a kanki. Kuma ban taɓa jin zan iya haɗa soyayyarki da wata mace ba, kuma ban taɓa sanin mata ba iri ɗaya ba ne sai da na aure ki. Ɗanɗanon ki yasa na daina jin ɗanɗanon kowace mace a duniya na sai ke. Zumar ki ta hana ni jin daɗin kowace ƴa mace, kuma idan ina kallon ki nakan manta da kowa da komai sai ki. Wallahi Fauza, sai da ta kai idan zan shiga ɓangaren Amina na kwana har kuka nake yi cikin dare, saboda ni Allah ya halicce ni mabukaci sosai. Duk da Amina tana ƙoƙarin jurewa ɗawainiyata, amma ban taɓa samun gamsuwa da ita ba haka, amma kuma da ban fahimta ba sai bayan zamowar ki matata. So hakan ya fara tsirantuwa da ni, yanda har ta kai sai na shiga sashinta na wata ɗaya har 2 ban yi wani abu da ita ba. Ana cikin haka ta fara ɗaga min hankalin sai na yi mata ciki. Ita ma tun da dama ina sani na ƙi mata cikin. Gashi ke daga zuwan ki haɗuwar farko na yi miki ciki. Wannan abu ya yi ta ba mu matsala, daga ƙarshe sai ta hura min wuta sai na sake ta. Ni kuma na ƙi, saboda ina duba idan na sake ta za a ce saboda na samu abin da nake so ne na wulaƙanta ta. Mun ɗauki tsayin wata 4 muna yi ni da ita. Ƙarshe sai ta fara kai ƙara ta gurin iyayena. Alhaji na ya kira ni ya yi min kashedin kar na kuskura na sake ta, inda daga baya ta kuma komawa ta ce idan har ban sauwaƙe mata ba za ta kai na ƙara, in ya so kotu ta raba mu. Fauza, na san halin Amina, na san za ta iya duk abin da ta furta, ciki har da kisa ma. Tare da za mu rabu a apartment ɗinki na kwana, da safe na shiga mu gaisa. Kawai ta kama wuyar rigata tana kuka ta ce, "Jamil, na gaji da zama da kai. Wallahi idan baka sake ni ba sai na kai ka ƙara. Haihuwa nake so, ni ma ina son ganin ɗan kaina." Da ƙyar na ɓamɓare ta na juya zan fita. Ta kuma biyo ni ta cako mani ta ce wallahi idan ban sake ta ba a yau sai ta kashe ni. Ganin hakan yasa ina fita na shiga mota. Na ɗauki takarda na rubuta mata saki ɗaya. Na bawa Idi direba na ce ya kai mata. To akan me zan dawo da ita? Wallahi Fauza, ba ni da burin sake zama da wata mace bayan ki. Dan Allah ki da ni. Ki wa Amina fatan alkhairi kawai.
Amma Jamil mijinki ne ke kaɗai. Fauza, ba na son ki ƙara taso min da maganar nan. Kuka ta saka masa da ƙyaryar rashe ta. Ta yi shiru, sannan suka ci gaba da harkokinsu, duk da har yanzu ta kasa sakin jiki da shi. Sati ɗaya tsakanin tafiya ta kama sa zuwa France. Bata so tafiyar ba, amma ya dage akan dole da ita zai tafi. Sosai hakan ya so ba su matsala don har fushi da ita. Ita ma bata wani damu ba. Ta ci gaba da harkokinta, ya lura da ba za ta sako ba. Saboda haka da kansa ya shiga ɗakinta da dare. Lokacin ta kwanta har ta fara bacci. Ƙarasawa ya gadon yaran suna kwance kusa da ita. Gadonsu ya janyo ya ɗauke su ya kwantar da su, ya rage hasken fitilar ya kwanta a kusa da ita. Tare da shigewa jikinta, tun shigowarsa ta ji sa amma ta share sa. Hannunsa ya sa cikin rigarta ya fara matsa jikinta. Miƙa ta tare da tura masa su daidai bakinsa. Aiko ya yi saurin cafewa. Sai da ya gama kunna ta sannan cikin rawar murya ya ce, "My angel, ki yi haƙuri ki bi ni dan Allah. Kin san matsalata, kar ki zama sallar jefa mijinki a neman mata. Wallahi ba zan iya rayuwar ƙasar nan babu mace a kusa da ni ba. Dan Allah kin ji?" Yanda yake magana yana hura mata iska yana shafa ta, ya sa ta amsa masa ba tare da ta sani ba. Gwarzon nata akwai iya sarrafa mace. Nan da nan ku ya canza mata lissafi. Dare ranar ba su yi wani baccin kirki ba saboda kwana biyun da ba sa tare sun yi kiwar junansu sosai. To masu saurare, a nan za mu dakata.